Sunana dai Badiya Magaji Inuwa, kuma ni ce shugaban ƙungiyar nan da ke tallafa masu ƙaramin ƙarfi da magani kyauta kowane wata. Yanzu shekarar mu 17 da yin wannan taimako da muke yi, kuma muna fata Allah ci gaba da ɗaukaka mu yadda za mu ci gaba da taimaka ma mutane.
Na sanyi, waɗannan bayan Allah sun fi wannan larura ya fi damun su. Me za ki faɗa game da
To, a kullum kamar yadda muke faɗa, iyakan lokaci in ya zo kamar irin wannan watan, kamar daga na 11, mun fara ba su shawarwari kenan yadda ke mahimmancin abin da za su yi saboda kiyayewa domin su zauna cikin ƙoshin lafiya. Mukan ba su shawarwari yadda za su kula da jikinsu da kuma yawan shiga cikin sanyi, da abin da in sanyi ya fara sosai din kamar su hunturu, duk su kiyaye. Iyaye su tabbata 'ya'yansu suna shan ruwa, kuma duk da ana sanyi a sa su sha ruwa, saboda iskan bujuru yana ɗan ɗiban damshin jikinsu, kuma su ba a son ruwan su ya zama ya yi karanci. Dalili ko abin sa ba a son jinin su ya yi karanci, saboda kasan in ba su da isasshen jini, ba ruwa ba zai yi aiki yadda ya kamata ba. Amma in akwai ruwa koyaushe a jikinsu, to zai iya zagaya sauran duk abubuwan da ake so jini ya kai. So alhamdulillah.
To sai ga shi wannan batu na jajircewan wannan gidauniya duk kula da wannan masu rashin lafiya na borin jini, abu har ya kai majalisa. Yaya kuka ji da wannan har maganar nan ta kai gaban 'yan majalisu?
Eh to, da yake kasan ƙungiyoyin sickle cell din akwai masu yin club club, irin akwai masu kungiyoyi haka kaɗan kaɗan. To mu dai namu dai ba ji ba gani muke yin abin mu. So alhamdulillah, kuma yadda na ji daɗin da na ji magana Senate sun sa baki a ciki cewa za su kula da lafiya al'umma, kuma a cikin abin da za su kula da shi har da maganar sickle cell. Wani abu ya faranta min rai, saboda a gaskiya yadda muke ji maganar sikilolin nan, Allah ya san hankalinmu ba ma jin daɗi, saboda muke gani yadda yaran nan ke wahala, yadda iyayen suke tada hankalinsu. So abu ne mai daɗi, amma ni shawarar dai da nake badawa ko kuma abin da nake fata za su mai da hankali a kai shine faɗakarwa. Da idan ba a faɗakarwa sosai, gaskiya abin zai zama da ɗan matsala. Ba wai kula da marasa lafiyan kawai bane, su kula da marasa lafiya da suka samu ciwon wannan ya kamata a tallafa masu domin a ci gaba da sa su zauna cikin ƙoshin lafiya. To amma faɗakar wannan, tun da yanzu ba inda rediyo da talabijin ba su je ba, ƙauyuka da rediyo ko ina. So aka yi ta faɗakarwa, jarida, talabijin, rediyo, ana ta magana abin, ana kuma nuna ga illarsa. To wannan zai sa mu ji daɗin abin wata rana da nan da shekaru da yawa masu zuwa, kamin ma ko bamu nan lokacin, insha Allahu za a zama babu sickle cell, saboda babu dalilin da ya sa ba za a riƙa auna jini ba. Auna jini yana da muhimmanci. In ba haka ba, sai a riƙa kawo yara duniya suna shan wahala, su ba su san dalili ba. Kuma maganin sickle cell ɗin mai sauƙi ne na barin shi, kauce mashi shine kada miji da mata ya zama jinin su bai dace ba. Matsawa aka auna aka gani bai dace ba, dan Allah a yi haƙuri. Shi yasa a kullum nake cewa, inda ina cewa sai kamin soyayya ta yi nisa ko kuma kamin a yi aure, ni yanzu na fi son dai a riƙa yi tun kamin shekara 5 an yi masu, yadda in za su fara firamare sun san jinsin su. Wannan zai taimaka. Kuma Allah ya ɗaukaka mana majalisar mu ta dattawa da kuma ƙara ba su himma akan niyoyin da suka yi na taimakawa, bare dai na sickle cell ɗin nan. Mun gode.
To a ƙarshe Hajiya, idan zama ta kama ke da wannan gidauniya da majalisar nan, menene babban burinki? Duk da dai cewa duk wanda ya san ki ya san duk inda kika je kula da wayannan bayan Allah, amma menene babban burinki game da wannan tafiya ta yi?
Inda zan samu zama din ma ko kuma ban samu, a aiko a tambaye ni menene na fi jin daɗi gare shi nike so a dan su ne masu shirya komai. Zan ce gaskiya yadda suka shawara, don akwai kungiyoyi, akwai asibitoci ko kuma santa-santa da suka yi na sikiloli a sauran wasu jihohi da suke cewa za su ƙara yawan su. Kuma wannan abin jin daɗi, don wa'anda Allah ya sa ma lalurai, wa'anda iyayensu ba su san maganar auna jini ba, an haife su da shi, za a riƙa taimakon su. Don maganar sickle cell ba ba da magani kawai ba ne, amma akwai abubuwan da za a riƙa yin test domin a gani, saboda idan wani abu ya ƙasa a gyara, in wani ya sama a sabko shi yadda ya kamata su zauna da jini su ya zauna lafiyayye. So inda an tambaye ni, ni zan ce Wannan yana da mahimmanci sosai, amma abin da zai fi mahimmanci a guri na shine a faɗakar da mutane. Mutane fa ba su san abin da ake nufi ba, gani suke wasa ne, tunda ba ciwo ba ne na kwanciya, ba ciwo ba ne irin na polio wanda gurgu kake zama, ba ciwo ba ne na kanjamau wanda kake rarramewa. Ba a sani ba da sikila in bai lafiya yana bisa gadon uwarsa ko kuma bisa asibiti, yana jin sauƙi, za ku gan shi yana yawo kamar kowa. Sai dai wasu ne da yake laluransu yakan sa su kasa girma, ko ciki ya girma, ko kai ya ƙato, ko haƙora, duk da wa'annan wannan dai har da haɗi da wa'anda ba su da ƙarfi, ba su da isasshen abinci mai kyau da kula. To duk da haka nan dai faɗakar wannan ina roƙo a haɗa kai gwamnati da masu hannu da shuni da za su iya tallafa ma gwamnati su ƙara buɗe guraren ɗaukar jini yadda zai samu kowane talaka na da halin ya je ya ɗan yi, ko da kuɗi za a biya, a biya 'yan kuɗi kaɗan ba tare da ya sha wahala ba.
Aisha Abdullahi. A'a, ni na daɗe ina zuwa gaskiya. Zan kai shekara 10 ma.
Kina zuwa nan?
Ina zuwa nan gurin.
Masha Allah.
Kuma ni daga Maraban Jos, hanyar Jos.
Daga hanyar Jos?
Eh.
Kike zuwa?
Eh, daga can nake zuwa. Igabi Local Government. Eh, daga can nake gaskiya.
Ana duba ki?
Kwarai ko, tana duba ni gaskiya, kuma Hajiya tana da inganci, tana da kirki. Tunda tun sanda nake zuwa nan gurin ban samu matsala ba gaskiya. Gaskiya tana kula da ni, in ma ba ta da abu takan ce in je asibiti a duba ni. Ta ɗibo kuɗi ta bani, abinci ta bani. Ba ta da matsala gaskiya. Sai dai kuma har yanzu wannan lalura namu ba wanda ya ɗau nauyinta kamar ita.
Rifkatu.
To Anti Rifkatu, ga ki a wannan wato gidauniya, yau kika fara zuwa ko kin?
Eh, yau.
Yau kika fara zuwa?
Eh.
An duba ki?
Eh.
An duba yaro ne ba?
Yarinya ne.
Ok, yarinyan ki ne?
Eh.
To an duba?
An duba.
Kuma kun ga likita?
Eh.
To ya waye miki hanyar zuwa wannan wuri?
Talatu.
To yaya, nawa kika ba su a wannan wuri?
Ban ba su komai ba.
Baki ba su komai ba?
Eh.
Kuma an baki magunguna?
Eh.
To ya kike ji game da yanayin da ake gudanar da ayyukan duba marasa lafiya masu fama da irin wannan ciwo? Ya kika ga yadda wurin yake?
Gaskiya na ga akwai jin daɗi.
'Yan makaranta in sun dawo, a ma musu kwaskwarima fa, a shafa musu Vaseline mai kyau, a mulke su da shi da ɗan man zafin nan, kun ji ko? Ƙananan nan kuma sai rana ta fito sai a musu a ɗaki. Eh, a tabbata akwai Vaseline da ɗan man zafin nan da towel kusa, a sauri a goge musu jiki. Yauwa, sai a shafa musu, kun ji ko? Na ce muku ku nemi man kaɗai, ku samu man zafi sai ku kwaɓa. Ai yanzu za ku gani bini-bini sai a ce ai ƙafa ya kama ko me ko? Yauwa, sai a shafa, bare da daddare za a kwanta. Ku shafe ƙafan da shi, bare wannan jijiyan, ku yi massaging, ku yi massaging haka. Sai ku nemi safa sai ku saka musu da daddare kenan. Kuna ji ko? Don Allah, don Annabi, ku yi wannan. Kada sai an zo a ce wai ƙafa ya riƙe, a hannu ya riƙe, don Allah. Kun ji? Sannan kuma babban magani, bare yanzu lokacin iska, shine ruwa. Number one kenan. Don Allah a sha ruwa sosai, sosai, kuma a sha ruwa mai kyau. Ku yi ƙoƙari ku samu maganin ruwa, Water Guard. Ku dinga amfani da shi. An ce a sha ruwa ba kowane iri ba fa. Ko mai kyau, ko mai dotti, ko mai, a'a, don Allah ku yi amfani da Water Guard. Kun ji ko? Don Allah a dinga amfani da shi, su sha ruwa sosai. Ƙananan nan kar a ce wai fitsari. Daga mangariban nan ya na ba da, wallahi fitsarin kwance, ni fitsarin nan ne bana so, duk a jiƙa maka gado. A'a, don Allah ku ba su. Ku kwanta da ruwa a kusa. Ku dinga tashi mana cikin dare ku duba, an jiƙa sai ku canja. Wani za ku ga tun daga farkon bacci aka yi fitsarin nan, ke kuma idan uwa dama ga ki ga kamanki. Sai da safe za ki duba sai ki ga fitsarin ya ɗau lokaci har ki ga ya fara rashes. Yauwa, sai ka ga yana cin jiki ma. Don Allah, in aka jiƙa sai a tashi sai a canja. In ma baka da pampers ne, ka ɗan samu, ba in aka yi ɗinki ɗan kwali na ragewa ba, sai a yi. In masu wayo ne kuma a nemi leda na shugan nan. Yauwa, sai a yi shimfiɗa da shi. In gari ya waye sai a fitar, sai a wanke, sai a shanya a rana. Kun ji ko? Sai kuma magani. Da Allah mu dinga ba su magani da kanmu. Wata uwa fa Allah bai san da ake shan maganin ba. In muka tambaya sai ta juya tana tambayan ɗan ko ƴar. Eh, Idan masu son magani ne, in ƙanana ne, syrup ne, in aka ba su a ɓoye a sama inda tsayinsu ba zai kai ba. Idan masu wayo ne, wanda ba sa son sha, ku ba su da kanku, sannan kuma ku ɓoye kar su gani. Don wata kamar wannan ma ta iya ɗauki maganin ta yar. Wallahi. Kuma ku ƙoƙari ku sai farin magani, Paludrine. Kun ji ko? Ku sai farin magani, don Allah ku dinga ba su. Kun ji ko? Don Allah. Kuma ku tabbata akwai, ko da yaushe akwai maganin tari. Don yanzu lokacin tari ne sosai. Kusan wataƙila tun bara wani da ya kaki ya yar, idan akwai ciwo yanzu iska, shi sa na ce ku dinga amfani da, kun gani, face mask, amma kun zo duka babu. Na ce kuma don Allah ko a gida ne, ba sai za ku zo nan ba, ku dinga amfani da shi. Kun ji ko? Don Allah, abin da aka faɗi ana kiyaye, sai ka ga an daɗe an zauna lafiya. Abinci mai gina jiki yanzu kam ba ma ci wai sai kaza da kaza, abin da ta sawwaƙa, don Allah.